Da ina da daman isarwa zuwa ga ministan humanitarian, amma wanda yake da dama ya isar. Ni ina da tasawur da nake ganin da za a yi shi yana da matukan amfani a ƙasanmu. In na yi kuskure wani na bayan na gama sai ya gyara min sati mai zuwa. Me yasa in gwamnati da gaske take yi cikin son rage raɗaɗin talakawa ba za ta samar da points na sai da abinci hatsi a kowane mazaɓan kowane kansila a ƙasar nan? Idan aka samar, sai kowane talaka ya je ya saya da NIN ɗinsa, da NIN, kuma ba wanda zai sai fiye da mudu ɗaya, kuma sai ya ba da NIN ɗinsa, kuma sai an shigar a cikin system kamar yadda ake siyan tiket ɗin jirgin ƙasa. Sannan a sayar masa mudu ɗaya a rabi ko ɗaya bisa ukun kuɗin da yake a kasuwa. Ina ganin da gwamnati za ta yi wannan, za ta taimaka matuƙa da gaske. Na san abubuwan da za a iya yi, don na san mubadarat da yawa wanda masu kawowa suke cinyewa. Kamar yanzu na harkar noman nan, harkar kayan noman nan da ake yi na taki da me da sauransu, ya koma kawai hanyar cuta da damfara. To amma wannan a gani na mudu ɗaya kaɗai za a ba mutum, kuma sai yana da NIN. Ni da kai ba za mu je sayan mudu ɗaya ba. Wallahi shopping mall ne muka je. Ina so wai in ga ya kai wanne. To tun da ina ta tunani, ka san girman shi ya kai girma. In nemi wanda ya kai shi girma. Muka je muka yi sayayya, muka je za mu yi sayayya haka, muka gama, wanda ya je da ni ya ba da kati, aka cire kuɗi, adi dai yadda ake cire kuɗi a katin kuɗi. To amma ya ce min sai da muka fito sai ya ce min ka lura da yara da dama da mata da sauran suna zuwa, kowa yana ba da kati ana ɗaukan abu. Ya ce to kaga duk wannan mall ɗin, ya ce na organization ɗinmu ne. Ya ce abin da muka yi shine kowane mai kamfani in ya ƙera abin da yake yi ko ya yi intajin abin da yake yi, masu yogurt ne, masu kayan yara, masu komai da ake sayarwa, to akwai nisba, misali 5%, 2%, ba wai zai bari sai sun kusa expiring ba, yana yi akwai wani percentage da zai kawo ya ajiye a nan fi sabilillahi. To shi manufan wannan, talakawa wanda ba su da iko an san su, da marayu wanda iyayensu sun rasu, sai a yi masu kati. Idan aka yi masu kati, sai ya zama kowane yaro a wata yana da haƙƙin mamansa ta riƙo hannunsa yadda 'ya'yan masu hali ke zuwa shopping, shi ma su zo shopping da kati, ya ga mamansa ta sa kati, ba roƙon wani ta yi ba, an ciro, ya je ya ɗauko a trolley, an turo, an zo an ƙirga, an lissafa kuɗi, an tura, ta ba da kati an saka, bai san cewa duk wannan abin kyauta ne. Shi ma ya fito da izza. Ya ce to don kada mu bari kuma ya zama su kaɗai suke zuwa, sai masu hali su zama sun yi avoiding wajen, duk wanda aka hango a wajen za a ɗauka almajiri ne. Sai aka ce to mu ma kuma duka mu riƙa zuwa kuma muna sayayya, kuɗin sai a riƙa recycling, mu biya za mu yi, su kuma katin su kyauta ne, kuma duka za mu zo waje ɗaya mu sayayya mu ja su. Wannan ya sa ina da wata tunani da nake yi.